أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, muna gaisuwa gare ku da jinjina yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Da farko muna ƙara baku haƙuri dangane da jinkiri da aka samu saboda tangarɗa ta na'ura. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri wanda an san shiri ne wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda manzon Allah kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da su, inda yake cewa na bar muku na waya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. To kamar kullum muna tare da shi babban bakon namu wajen Hujjatul Islam al-Musulmi Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Malam Abdullahi.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri, sannan dai muna fatan za ku yi mana afuwa dangane da jinkirin da aka samu. Amma da izinin Allah subhanahu wata'ala za mu je wajen malam domin jin inda muka tsaya, musamman dangane da bayani abin da ya shafi cin naman mutum, wato ghiba kenan. To malam, muna muku barka da isuwa.
To sannan dai malam.
To akar makalla, sakamakon cewa masu kallo suna ta jiran mu, kuma gashi wajen mintuna nawa, kusan minti 12 zance, kusan mun yi jinkiri ba mu shiga cikin shiri ɗin kai tsaye ba. Amma da insha Allahu maudu'i ɗin namu dai kamar yadda muka ɗauko cewa wanda dai ya shafi dai ma'amala ce, ma'ana alaƙa tsakanin mutum da mutum da kuma irin abin da ke faruwa a cikin ƙasa ko unguwa ko cikin gida ma. Yawa, wato shine na cin naman mutane. Shine farko dai mun ji cewa yadda kuka yi mana magana akan abin da ya shafi ta'arifi da kuma hukuncin da yadda Alkur'ani ya zo da magana akan ta, da kuma da hadisai na iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi kashedi da tsoratarwa akan cin naman mutum. Sannan satin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi sharuɗa waɗanda sai in sun cika ne giba take tabbata, ma'ana cin naman mutum yake tabbata. To ban san ba ko akwai wasu wurare da aka togace wanda aka ce su idan mutum ya aikata su ba suna cikin cin naman mutum ba ne.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Farko muna yi wa al'umma murna da waɗannan kwanaki 10, kwanakin karamci, wato daga 1 ga watan Zulqa'da da aka haifi Sayyida Fadima Ma'suma, 'yar Imamu Musa Alkazim, kanwar Imamu Rida alaihi salam, da kuma zuwa ranar 11 ga watan Zulqa'da, ranar da aka haifi Imamu Rida, imami na takwas daga cikin limaman shari'a waɗanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi wasicci da su. Muna taya al'umma murna ta waɗannan kwanaki da aka sa musu kwanakin karamci kenan, kwana 10, wanda kuma wata thakafa ce, wata wayewa ce da al'umma za ta ɗauke ta ta yi amfani da ita. Shine an ɗauki wannan daga ranar haihuwar Sayyida Masuma zuwa ranar haihuwar ɗan uwanta Imam Rida ranar 11 ga wata. Waɗannan kwanaki 10 ɗin aka kira su kwanaki 10 na karamci. Wato a cikin waɗannan kwanaki ana ƙoƙarin taimakawa marasa shi, ana taimakawa marayu, ana ƙoƙarin a haɗa kaya, a haɗa abinci, a haɗa kayan karatu, a haɗa kayan taimako, a samu waɗanda ba su da shi a yi musu karamci, a tallafa musu. Wannan da al'umma za ta ɗauki wannan abin ya zama thakafa, to kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne za a ƙara samu a cikin al'umma. Wannan kenan. Sannan kuma muna ƙara Yin addu'a da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, yanayi da al'ummar mu take ciki, Allah dan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, dan Sayyida Ma'asuma da Imam Rida alaihi salam, ka yaye wa al'ummar mu. Allah ka fito da Malam Zakzaki hafizahullah, kuma ka gaggauta ɗaukar fansa na abin da aka yi. To Malam Abdullahi, sakamakon ina so wala Allah mu karkare abin da ya shafi magana akan giba ɗin yau, kuma gashi yanayin na'ura ba mu fara shirin lokacin da ya kamata ba. To ala ayi halin, baya ga mun yi bayani akan tarifin giba da cewa ita ce ka faɗi aibin mutum a bayan idansa da nufin aibata shi, wannan ita ce ake ce mata giba. Kuma giba ɗin nan tana daga cikin manya-manyan zunubai. Waɗannan manya-manyan zunubai ɗin waɗanda mutum yake cancanta Allah ya azabtar da shi idan ya aikata irin waɗannan laifuka ɗin. Saboda haka giba tana daga cikin irin waɗannan zunubai manya-manya, alkaba'ir, waɗanda idan mutum yana yi adalcinsa zai zube, wato zai zama ba adali ba ne shi yanzu, ba za a karɓi shaidarsa ba a musulunce. Duk wani abu da aka sharɗanta adala ba zai zama ya cancance shi ba. To akwai gurare da aka togace cewa mutum ba wai ba giba ba ce, giban ne, amma yanzu an ɗauke hukuncin giba. Akwai abin da ake ce masa, wato muna da a cikin usulul fiqh na Shi'a, muna da abin da ake ce masa alhukuma da kuma abin da ake ce masa alwurud. Alhukuma shine za mu ga cewa ga wani hukunci da aka faɗa, ko wannan hukunci da aka faɗa aka ce kada ka yi kaza, kada ka yi giba, sai wani kuma hukunci sai ya zo sai ya baka damar za ka iya yin giban nan, amma yanzu wannan hukunci na giba an ɗauke shi, amma kuma sunan abin nan giba.
yana nan matsayin shi.
Misali kamar cin riba, bai halatta mutum ya ci riba ba, ko? To amma sai aka ce la riba bainal walidi wa waladihi, ko kuma bainal waladi wa walidihi, tsakanin uba da ɗa babu riba tsakaninsu. Amma idan yanzu uba ya siyarwa da ɗansa abu da yanayin mu'amalar da riba ta shiga ciki, kaga ai akwai riba kenan, ribar tana ciki.
Akwai ribar da tana nan. Na'am,
Da haka ita ribar tana nan, abu ne takwini, amma hukuncin ne yanzu aka ce duk da ribar ce uba ya ci tsakaninsa da ɗansa, ko ɗa ya ci tsakaninsa da mahaifinsa misali, duk da ribar ce uba ya ci tsakaninsa da ɗansa, to amma an ɗauke hukuncin.
To ba haramci yanzu kenan.
Yauwa, kaga hukuma kenan.
To na'am.
Ko wannan ake ce masa alhukuma. Akwai asalin haramcin riba shine almahkumu alaihi, akwai kuma hukuncin da ya ɗau zo na biyu ya ɗauke hukuncin riba shine alhakim. To a nan abin da ya shafi hukuncin yawa Hukuncin giba, shin irin wancan al'amarin ne aka ce akwai wasu gurare da aka togace?
wurare da aka yi istithna'i.
Gashi mutum abin da ya yi ya faɗi aibin wani a bayan idansa kuma da nufin ya tauye shi ne, amma kuma aka ce yanzu an ɗauke wannan hukunci na giba. Ina fata an gane. Wato a haƙiƙa abin da aka yi da wancan da ya samu zunubi ta haramta gare shi da wannan da aka ce yanzu babu zunubi in yayi, dukansu aiki iri ɗaya yayi.
Kenan giba tabbata.
Amma wannan hukuncin an ɗauke shi, babu hukunci, wato babu haramcin giba. To ta ina ne mutum zai yi gibar mutum? Wannan fanna na ba da misali ne. Tana iya yiwa ɗauke haramcin giba ɗin nan ta hanyar abin da ake ce masa, tunda yadda muka sani, kamar yadda muka sani, akwai ta'arud, akwai babi na ta'arudi. A cikin babu ta'arud ana magana akan hukuma, kamar yadda muka faɗa a usulu, ana magana akan alwurud, a zo kan abin da ya shafi at-tazahum. Ko wannan duk ka'idoji ne na usulul fiqh da yake a cikin makaranta ta Ahlul Baiti.
Akwai aham wal muhim,
To yanzu mu ɗauko yanzu mutlaƙan giba ta haramta ka zo a bayan idan mutum ka faɗi aibinsa da nufin aibata shi, ko?
Amma yanzu sai aka zo aka ce to yanzu gashi wannan fasiki ne. Me ake nufi da fasiki? Wanda yake aikata wani sabo da Allah baya so a aikata, kuma yake bayyana cewa fa yana yin wannan abun.
Shine fasiki.
Alfasik almutajahir bil fisq.
Na'am mana.
Fasiki, fasikanci shine aikata wasu ayyuka waɗanda musulunci ya haramta a aikata su, baya son a aikata su, sai mutum ya aikata waɗannan ayyukan, kaga ya aikata fasikanci. Bayan ya aikata fasikancin kuma sai ya zo ya bayyana shi yana aikata wannan, bai damu bala ubali, a sani ko ka a sani, shi ba ruwansa. Ya zo ya bayyana, wal iyadu billah, kamar zina, Allah ya tsare mu, ya tsare al'ummar musulmi. Mutum yana yin zina, ajallakumullah, wal iyadu billah, yana zuwa yana gaya wa mutane yana cewa shi fa zina yake, wal iyadu billah. Ko kuma mutum yana shan giya, yana zuwa yana gaya mutane shi fa shan giya yake. Ko kuma mutum yana wato ainihin sata, yana cewa satan ne yake. Ko kuma mutum yana kashe mutane, yana cewa shi kaza yake, ko yana ƙarya, yana cewa shi ƙaryan ne yake, ko yana zagin mutane, yana gaya mutane shi zagin uban kowa yake, shi baya ganin mutuncin uban kowa, shi ma zagi ai fasikanci Zagi, ka zagi wani ai shi ma fasikanci ne.
ya bushe hitil.
Wanda yake zagin mutane kuma yana ganin shi yana bayyana zagin, ba a ɓoye yake zagin ba, yana zagin ne kowa ya ji.
Inna lillahi.
Kaga to yanzu wannan, to shi kuma sai aka ce to yanzu giba ta halatta a gibarsa.
Na'am.
Amma a yaya? Aka ce iya wannan laifin da yake yi, sai yake bayyana wannan laifin, to a iya wannan laifin ya halatta a gibarsa. Misali, mutum shan giya yake, sai yake bayyana shan giya a gaban mutane, yake shan giyarsu a fili, yake shan giyar misali. Ko kuma wal iyazu billahi, abin da yake aikin a ɓoye yana fitowa ya bayyana, ko kuma a'a, aikin ma yake a fili ana ganin sa. Kaga yanzu wannan a iya wannan aikin da yake, in shan giya ne yake yana bayyana shan giya, kaga bai halatta ka zo kuma ka ringa cewa ba ai daman mazinaci ne, wal iyazu billahi, wanda bai bayyana ba. A'a, iya laifin da yake aikatawa wanda kuma yake bayyana shi, to iyakarsa aka ce za ka iya cewa eh, wani ai mashayin giya ne, ai kowa ya sani, ba gashi nan ba, shi da kansa ma ai gashi nan yana bayyana wa mutane mashayin giya ne, ko ba haka ba?
wanda ya bayyana,
Ko kuma wani ɗin nan makashi ne, kashe mutane yake, fashi yake, wal iyazu billahi, ko ɓarawo ne, ko maci amana ne, a fili yana gaya mutane shi
shi mai gaskiya ne,
wanda ya shigo hannunsa shi ba ruwansa, zai iya cinyewa, ko kuma ma ya faɗa shi damfara yake, ko ya faɗa shi maƙaryaci ne, ko ya faɗa shi ɗan zamba ne, ko ya faɗa ko irin, ko kuma aikin nasa a fili ne, an san shi daman yana aikata wannan aikin. Ko misali irin zaka ji an ce ai yau hukuma ta kama hana cin hanci da rashawa, a ce an kama ko minista wane ko gwamna wane ko ɗan majalisa wane ko wani abu makamanci haka, wani babban ma'aikaci, a ce yanzu an kama shi, ai an samu kuɗaɗe a gurinsa, irin yadda ake wannan tereren misali da sauransu, ko ba haka ba ne? Ko kuma kotu ma ta riga ta tabbatar masa ma ai an kama shi da abu kaza, irin wannan. Kaga wani abu ne wanda ya fito sananne, ana yin irin waɗannan abubuwa. To kaga wannan dan an jingina wa mutum an ce wane yana kaza, yana kaza, yana kaza, inda abu ne ba ɓoyayye ba, abu ne a zahiri. Daman ita giba yaushe take tabbata? Lokacin da ya zama na abin a ɓoye yake, sai aka fito da shi. Amma in abin daman a fili yake, aka tattauna shi, ba shi da wata matsala, ba sunansa giba ba.
Na'am malam. Afwan, a nan akwai wata matsala cikin waɗannan bayanai da kuka yi. Kun yi magana cewa idan masalan kamar an kama wani da wasu kuɗaɗe, masalan ya sata, to sai zama cewa yanzu ita hukuma ta yi da yawan wannan aiki a ɓoye ne ya yi shi. To sai zama hukuma saboda bincike sai ta cimma wannan abun, ta zo ta yi bayani kuma ga rediyo. To yanzu shi wannan yanzu
Ai wannan wajibi ne ma ai, saboda yanayin fasadi ne ake kawa a ban ƙasa. Ai bai kamata ba waɗanda suke riƙe da misali al'amuran al'umma a ce irin haka sun yi sama da faɗi akan dukiyar al'umma, sun ɗebi dukiyar al'umma, kuma a ce ma wai an rufe wannan abun. To kaga ɓarnar ta fi yawa.
Akan wannan rufe wannan abin da aka yi. Ala ayyi halin, wannan kenan Malam Abdullahi, kaga abu guda ɗaya. Abu na gaba shine kamar yadda muka faɗa, mutumin da aka zalunta, ko mutumin da aka zalunta, to yana da haƙƙin ya zo ya ringa bayanin fa wane ya zalunce shi, ya cinye mar kuɗi, ko kuma ya kashe masa 'yan uwa, ko ya ɗaure shi ba da haƙƙi ba, ko ya kama shi ba da haƙƙi ba, ko kuma ya damfare shi, ko ya cuce shi, ko ya masa sharri, ko ya masa ƙazafi. Mutum yana da haƙƙi ya yi wannan saboda an riga an yi masa, mazalumi ne, an zalunce shi. Ba za a daki mutum ba a hana shi kuka. Abu na gaba, Malam Abdullahi, akwai abin da ya shafi wato mutum ya tunkari wata bid'a. An ƙirƙiro wani abu a cikin addini domin a ɓatar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a wannan yanayi, wanda ma'abocin wannan bid'a din, to ya halatta gare ka ka zo kai wa mutane bayanin bid'ancin nan nasa, kuma ka zo kai wa mutane bayanin shi kansa ba mutum ne wanda ya kamata a karɓi addini gare shi ba. Misali, a shari'a wanda za mu karɓi addini a gurinsa, an gaya mana siffofi. Ya zama mutum ya zama ya san addinin.
Na farko
ɗaya kenan. Idan mutum ya zo ya zo ya da'awar, ko kuma ya zo a sifar kayan malamai, yana maganan malinta, ko a sifar shi yanzu yana da ilimi, ko ya tawalli ya jibinci al'amarin da ba nasa ba, ya zo ya shiga riga ta malinta misali.
da'awa, Riga. Na'am malam. Ya sallamo, Shiga burtu kenan.
Ko ya zo ya shiga wannan riga da nufin cewa shi yanzu masani ne, alhalin bai sani ba. Idan mutane suka bi shi, me zai faru?
Zai ɓatar da su.
Zai bata, ya bata, ya batar da su.
Inna lillahi.
Ko to kaga wajibi ne waɗanda suka sani su zo su yi wa al'umma bayani, wannan abun fa ba haka yake ba, a gaya wa mutane ilimi. Wannan ba sunansa giba ba, domin an samu haramcin giba da kuma ɓadda mutane. Yanzu sun yi karo. Ta ɓangaren giba bai halatta kai giba ba, ta ɓangaren ɓatar da mutane bai halatta a zauna ana gani wani ya zo ya ɓatar da mutane ba.
A yi shiru.
Kaga an samu menene?
An samu karo.
Tazahum na milakat. Ko to don haka nan yuqaddam aqwa milakan. Don haka yanzu a tari bid'an nan, a tari wanda ya zo zai bata aqidan mutane, ko wanda ya zo zai bata hukunce hukunce bai sani ba, ya zo yana amsa fiqihu, an masa tambaya bai sani bai ba da amsa yadda kai yake ba da amsa. Ko ba haka ba ne? Ko kuma ya zo ya shiga rigar da ba ta kowane ɓangare ne akan abin da ya shafi aƙida ne ko ahkamu ko akhlaqu.
Shaci faɗi.
Ko to a nan wajibi ne a tinkare shi, a yi wa mutane bayanin wannan mutumin fa ba mutum ne ma'abocin addinin da ya kamata a karɓi addini a gare shi ba, ɗaya kenan. Ba mutum ne mai sanin da ya kamata a karɓi addini a gare shi ba.
Malam.
Ba mutum ne mai ɗabi'ar da ya kamata a karɓi addini gare shi ba. Wannan wajibi ne, amma shi ma gwargwadon yadda za a iya fahimtar da mutane su gane mushkilarsa.
Na'am malam, nan malam kun ce a fahimtar da shi ko kuma a fahimtar da mutane. Shin idan ana ganin zai iya karɓa, ana iya zuwa a mai bayani da farko, ko kuma mutane kawai kai tsaye?
Wannan daman matakai. Ai lokacin da ya zo ya zamanto cewa mutum yana batar da mutane misali, ya sa riga da sunan addini ko da wata manufa da nufin cewa shi yanzu ya sani, ko kuma a'a akwai sifar daga an ga mutum ana sa ran ya sani.
Ya shiga da irin wannan
Daga an ga mutum da irin wannan sifa din ta malanta ana sa ran ya sani, sai kuma ya zo ashe bai sani din ba.
Inna lillahi.
Yana ta gaya wa mutane ga yadda addinin yake, shi kuma ga yadda yake faɗa. To a nan idan mutum ne wanda zai iya karɓa, in aka neme shi ta sirri, to zai fi kyau a je a neme shi. In ya karɓa to, in bai karɓa ba to wajibi ne a fito a gaya wa al'umma cewa wannan fa tafiyarsa ba daidai yake ba, kuma wannan abin da ya ka ba addini ba ne. Amma ba addini ba ne a wace mahanga? Akwai addinin yadda yake, akwai kuma kai ra'ayinka, akwai ra'ayin wancan, ba wannan nake magana ba.
To, na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Yawwa, a haƙiƙanin addinin nan ya yake, aƙida ya take, fiƙihu ya yake, akhlaqu ya yake.
Sant.
Duk kowane aƙida tana rubuce a littattafai, ahkamu suna rubuce a littattafai, akhlaq ma akwai shi a rubuce a littattafai, ko?
Ƙwarai.
Ko ba haka Yau kowanne abu yake, kowanne yana nan.
Kowane abu ai rubuce yake malam.
Idan an saba sai a zo a ce to wannan ba daidai yake ba akan wannan al'amari din. Idan mutum ya ƙi, to wannan ya halatta a faɗe shi, to wane fa bai san komai ba, jahili ne.
Na'am malam.
Ba giba ba ne.
Kenan matakai ne, amma kafin a zo.
Amma kuma shi ma anan akwai sharaɗi da aka yi cewa wani lokacin fa ka fito ka ce wane ɗin nan jahili ne, ba zai ba da ma'ana ba.
To
domin mutane yanzu za su fahimce ka, kai yanzu kiyayya kake da wane.
To
kai yanzu sai maimakon su gane abin da kake so su guji bid'arsa, sai menene?
A faɗa Ya Allah.
sai su ƙara riƙe shi. To a nan lokacin kuma bai halatta kai biɗa ba, saboda wani malaka ɗin ya zo ya danne wancan.
To babu laifi malam, muna godiya, abubuwan da yawa. Bari mu je mu dawo insha Allah.
Babu laifi.
To masu kallo, muna fatan ana bibiye wannan shiri kuma ana jan abubuwan da malam yake bayyana. Ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallon, muna jinjina da gaisuwa zuwa gare ku yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Muna fatan ba a manta ba inda malam yake yi mana bayani musamman abin da ya shafi wurare waɗanda aka togace cewa su ba su daga cikin giba, ma'ana cin naman mutum, inda malam ya ɗauko bayanai ɗaya bayan ɗaya da mutane waɗanda suke bayyanar da fasikanci da kuma irin waɗanda suke wanda an zalunce su da sauran dai bayanai. Saboda haka za mu koma wajen malam domin jin waɗanda sauran bayanan insha Allah. Malam, yawwa malam, insha Allah ban san.
To Malam Abdullahi, a gurguje a gurguje, kaga idan muka kalli wannan bayanin da na faɗa, mutum ne ya zo yana yaɗa wata biɗa.
wace siga za ku sake to
Menene biɗa? Abin da ba addini ba ya addinantar da shi, wanda kuma wannan abin ruguza addini ne, ko ruguza aƙida ne, ko kuma ruguza hukunce-hukuncen fiƙihu ne, ko kuma ruguza menene, ko kuma zai zama ɓata ɗabi'a ne, ɓata ɗabi'a ta al'umma ne. Misali, akwai waɗanda suka ringa gaya wa wasu cewa ai Allah gafurur rahim ne, Allah mai rahama ne.
na'am, Haka ne.
Sai suka ce ai Allah ba zai ba, Allah rahamarsa, Allah a rahamarsa dan kayi sabo yanzu sai ya zo kawai sai ya maka azaba.
to
Suna cewa yanzu tsakanin uwar da ta haifi mutum da Allah tabaraka wa ta'ala, wa ya fi tausayi?
na'am malam Allahu akbar. Na'am malam.
Wa ya fi tausayi?
Allah ya fi tausayi.
Allah ya fi tausayi. Sai suka ce to yanzu uwar da ta haifi mutum za ta iya ɗaukarsa ta sa shi a wuta ta ƙona shi?
Ce ko Allah Na'am.
ba za ta iya ba. Don haka sai suka ce Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay.
Na'am malam.
Rahamar Allah ta wadaci komai. Kuma aka ringa yada wannan a cikin gurare duniyar musulmi, ƙasashen Laraba da waye da waye ake kaga ayar Qur'ani aka ji in kana zaune sai ka ji kamar daga ne. Anan me ake nuna? An bata aqida kuma an wato yanzu kenan ana cewa an koma wannan aqida ta murji'a.
To kowa ya abin da ya ga dama kenan.
an samu wannan aqida da Can an samu wannan aqida ta murji'a cewa in dai kana da in dai kai musulmi ne kai. Akwai wanda ma muka taba gani ce shi yana da kuɗi, bai je ya sami ikon ya je aikin hajji, duk sharuɗa sun cika, ya ƙi zuwa aikin hajji.
to
Sai yake cewa to ai shi yanzu a to wa ya hana shi zuwa aikin hajjin ma? Ai da Allah ya ba shi ikon ya je aikin hajjin da kawai ya je aikin hajji. Dan yanzu can haka yanzu tunda bai je aikin hajji ba, Allah ne bai kai shi aikin hajji ba.
To sai Allah ya aiko ya faɗa mai ranar da zai kai shi.
Kaga yanzu Wannan kuma menene malami yana ce akwai ma wanda shi ma malami yana cewa a'a to yanzu da ake cewa mahadi zai bayyana, idan mahadi ya bayyana, idan mutumin kirki ne shi, su waye za su bi shi?
To
Mutanen kirki.
To
Waɗanda kuma Allah ya kaddara ba mutanen kirki ba ne kuma ba Ko ba haka ba, za su guje shi.
za su guje shi.
To daman tun kan mahadi ya zo ai haka ake.
To nan ba buƙata ya zo.
Don haka da zuwan mahadi da rashin zuwan mahadi duk ba wani bambanci, saboda daman kafin ya zo mutane da na kirki da na banza, in ya zo ma dai na kirkin za su bi shi, na banza ba za su bi shi. Kuma daman da kafin ya zo da bayan ya kaga duk waɗannan wasu abubuwa ne ana cakuɗa kaga aƙida. Wancan ya ce in kai imani Allah yana da tausayi, mai rahama ne, ba zai azabtar da kai ba. Wannan ma ai muna samun irin wannan mawaka masu kiɗan irin gargajiya na Hausa ko akwai masu waƙar a cewa ai aljanna a shiga
duniya, a sha rubutu,
menene aljanna ta mai rabo ce, ko ba haka ba ne? Ma'ana Allah ya riga ya hukunta a gurinsu Cewa ai Allah ya ware 'yan wuta, ya ware 'yan aljanna, saboda haka yanzu duk abin da zaka aikata menene?
An riga an san shi.
An riga dama an rubuta ga dan wuta, ga an yi jaburu kenan anan.
Ko an kaddara. Inna lillahi.
Shi isa aqida a makarantar Ahlul Baiti, addini nan ba haka yake ba.
Na'am malam.
To wajibi waɗanda suke ɗora mutane a irin wannan aqida ɗin sai a gaya musu ba addini ba haka yake ba.
To.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
Addini ba haka ba. Allah da ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in, sai ya ce fa sa'aktubuha lillazina yattaquna wa yu'tuna zakata, ko wallazina hum bi ayatina yu'minuna.
Bi ma'ana na'am tuna zaka na'am gafarta malam.
Ko Allah sai ya ce eh, rahamarsa ta wadaci komai, amma su ba zai ware wannan rahama din irin wannan ta in ka aikata sabo a yi ma azaba, in ka aikata alkhairi ka shiga aljanna.
Yu'minun, ƙwarai haka ne. To.
Waɗanda suke jin tsoron Allah su ne Allah zai ba su waccan rahama. Na'am, akwai gamammiyar rahama ta Allah gaba ɗaya. Allah ya baka numfashi, Allah ya baka lafiya, Allah ya kawo ka duniyan ma, Allah ya baka abincin da zaka ci, ya baka makwanci, ya baka abin da zaka sha, ya baka zuriya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wannan duk rahama ce. Amma waccan rahamar ta ka aikata alkhairi a saka ma da alkhairi, wannan sai wanda ya aikata alkhairi.
Kenan fa man ya'mal mithqala dharratin.
Matuƙar mutum bai aikata ba, ba zai samu ba.
Na'am malam. To na ƙwarai.
Haka ne ko? Magana aljanna ta mai rabo, na'am, aljanna ta mai rabo ce, amma ta aiki ce. Aiki, aiki.
Kenan ba wai kana zaune ba ne kenan.
Rabon shine Allah ya maka tawfiki kai aikin nan saboda Allah, sai Allah ya karɓi wannan.
Na'am.
To kaga irin waɗannan fasadi da abin da zai ɓata aƙida, da abin da zai ɓata akhlaq, ɗabi'un mutane, da abin da zai ɓata da wancan da yake maganar ai da Allah ya ga dama da ya je haji, ko wanda yake aƙida ta albeta amrun baina amrayna.
Allah. Ƙwarai. Na'am.
Allah in haka ne kenan sai mutum ya zauna ya ƙi yin sallah.
Ƙwarai.
Aka yi magana ce Allah ne bai ga dama yin sallah ba, da ya ga dama da sai in ji ni yanzu ina ta yin sallah, ina ruku, ina sujjada. Haka ne ko? Ko kuma ya rubuta komi.
Sai mutum sai ya je ya kisa, sai a kama shi, sai ya ce kaddara ce, Allah ya kaddaro masa.
Na'am malam. To.
Haka aka ɗora mutane akan daga mutum ya yi abu sai ya ce Allah ne ya kaddaro.
Na'am. Inna lillahi.
In ya je ya yi fashi aka kama shi, sai ya ce Allah ne ya kaddaro masa.
Ya Allah inna.
In ya aikata mummunan laifi sai ya ce Allah ya kaddaro masa. Ko haka shugabannin da suka kirkiri wannan aƙida suka ringa yi.
To.
To ala ayyi halin, kaga duk lokacin da irin wannan bid'a ta bullo, ana yin tahrifin addinin, ana kautar da mutane akan hakikanin addinin, da aƙidar wanda suke fitowa su zo su ce ai menene, daga kai magana zai ce a shirka, shirka, shirka.
Yanayi.
Wa iz qala Luqmanu libnihi ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim.
Yawwa. Na'am malam kun zo da ma daidai da nake so in yi magana.
Yawwa, misali su ce kowa shirka, kowa shirka, kowa shirka.
Na'am.
Kaga yanzu akwai buƙatar a zo a ji a mahanga alƙur'ani da mahanga. In ka ce masa me misalin shirka, sai ce masu bautawa annabawa ko masu bautawa waliyai ko shi tunaninsa kenan, iya addininsa kenan.
Waliyi. Wata shi
Shi in ka ce Allah yi min dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sunansa menene?
masu kabari sujada da sauran eh.
Kayi bid'a, kayi shirka.
To.
Kaga akwai buƙata a zo a nuna al'ummar musulmi, a gaya waɗancan mutanen ba su fahimci alƙur'ani ba, ba su fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
To. Na'am. Sallallahu alaihi. To na'am malam ahsant.
In ka ce ya Ali misali, su ce ai yayi shirka.
Kai.
Kaga akwai buƙatar a zo irin waɗannan bid'o'i da aka zo da su a cikin addini a gaya mutane ba haka ba ne. Koyarwa alƙur'ani ina take?
To.
Koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ingantacciya ina take?
To malam afwan, wani lokaci wani salo da suke amfani da shi, ba za su karanto wani hadisi ko aya ba.
Ka gani ko?
Za su kawai za su ce kaza kawai bid'a ne ko irin wannan.
Ala ayi halin, kaga yanzu wazifa ce, ko ba haka ba ne? Sannan Malam Abdullahi, wajen shaidu, kwaman misali a kotu.
To.
Yanzu waɗannan an ce shaidu Zaidu da Bakaru za su ba da shaida akan in sun bayar za a yankewa na hukunci. Daga cikin sharuɗan shaidu su zama menene? Su zama adalai.
Adalai. Ƙwarai.
Kai kuma ka san waɗannan shaidun ba adalai ba ne. Akwai masu shan giya a cikinsu, akwai masu zagin mutane a cikinsu, akwai masu damfara, akwai masu cin haƙƙin mutane.
Inna lillahi. Wa damfara. Inna lillahi. Ya Allah. To.
Haka ne ko? To kaga wajibi ne ka zo kai bayanin waɗannan fa ba mutanen arziki ba ne, ba adalai ba ne, kada a karɓi shaidunsu.
Masu zamba cikin aminci. Inna lillahi. La hawla. To.
Domin za a karɓi shaidun mutanen da ba adalai ba, a je a yanke hukuncin da ba haka yake ba.
Inna. Oh.
Kaga yanzu milaki ma'aunin a yanke hukunci ba daidai ba ya fi muni akan a ce waɗannan mutanen sai a zo a bayyana cewa ba mutanen kirki ba ne.
Na'am. Na'am gafarta malam.
Ko? To amma ɗan kulasa ta abin da na faɗa a baya,
Ahsant.
Ta maganar cewa za a iya fitowa mutane masu bayyana bid'a ko masu wanda aka zalunta ko waye, za mu ga doka ta fikihu idan ƙasa misali daman ta ɗori ne akan hukunce-hukunce na musulunci, kaga in za a yi doka za a yi ta daidai da abin da ya shafi hukunci na musulunci na shari'a.
To. Da abin da hukun shari'a. Na'am. Ƙwarai.
Amma misali irin ƙasashenmu da ba su ɗora akan wannan yanayi ba, to kaga lokaci guda kana kallon shari'a, a hannu guda kuma kana kallon a ƙasar nan, tunda ai kullum ana ƙoƙarin a kau da zarar ne da cuta ga mutane.
To. Ƙwarai.
Ko idan ta kama cewa tana iya yanzu a hukunce za ka iya cewa wane ɗin nan kaza, amma watakila a dokar ƙasa ɗin zai iya cewa ka zage shi ko ka ci masa kaza, kuma watakila a je kotu ya ci nasara a kanka.
Eh, za a ce ba komi ba ne. Na'am. Ƙwarai.
Ko to kaga yana da kyau mutum ya zama ya san zamaninsa, kuma ya san inda yake rayuwa, kuma ya san addininsa.
To.
Sai ya zama na in ka san addinin, ka san a ina ne za ka iya ɗabbaka hukuncin addinin nan, a ina ne ba zai yiwu ka ɗabbaka shi ba, saboda ba kai ke da hukuncin ba, ba musulunci ke hukunci ba a wannan guri ɗin.
To. Na'am.
Ko to ala ayi halin kaga wannan shi ma wajen sukan shaidu shi ma guri ne da mutum zai iya yin giba. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa, Malam Abdullahi, wani lokacin in kai gibar mutum za ka kawar masa da cuta ne, daf'u darari anil mughtab.
To.
Wanda gashi mutum ne, me yasa ka yi da shi? Ka yi da shi ne dan ka kawar da kada a cuce shi.
To, na'am malam.
Misali wasu macuta ne, kaga a ƙisar misali macuta ne, ko shugaba ko azzalimi yana son ya ƙwaci dukiyar wane, dukiyar wane, sai ka ce kai wanan nan ai da kake ganin sa ai talaka ne, ba shi da komai, matsiyaci ne, ba shi da komai.
To, macuci dai an san dai macuci dai dukiyar ƙasa ko ta. Na'am malam.
Amma me yasa ka ce matsiyaci ne?
Saboda
Saboda idan aka san yana da shi din za a ƙwace, za a iya cutar da shi akan wannan abin.
za a
Shi ai matsiyaci ne, gale shi. Kaga wannan ka kawar masa da cuta ne a kansa, ba ka ci mutuncinsa ba ne.
Na'am. Eh, To, na'am.
To irin wannan hanya ita ma ba sunanta giba, bal ma ka ma taimaka masa ne akan wannan abin da aka yi masa.
An ba da ijaza. Na'am, ƙwarai.
Sannan Malam Abdullahi, akwai abin da ya shafi kuma yanzu mun ji ta tabbata inda za a mutum in yayi giba babu hukuncin giba. Na farko menene? Idan aka samu mai bayyana fasikanci.
Na'am.
Na biyu wajen mutumin da aka zalunta. Ko abu na uku kuma shine wajen a samu cewa yin giba ya fi muhimmanci a kan abin da mutum zai, kamar misali mutum ya zo bid'a yake yaɗawa, kamar abin da ya shafi shaidu, kamar abin da ya shafi kayi gibar mutum dan ka kawar da cutar da za ta same shi.
Ya yi wajen shaidu ke. Na'am.
Kaga duk waɗannan gurare ne na idan kayi gibar, yin gibar ya fi sauƙi akan a bari wannan ɓarna ɗin ta afko.
Na'am.
Wannan kenan. Sai abin da ya shafi saurare, to shi ma gurin da ya zama ya halatta ɗin nan mutum ya giba, to a nan ya halatta a saurara.
To.
Amma duk gurin da bai halatta a yi giba ba, to bai halatta a saurari ita wannan gibar ba. Abu na ƙarshe da zan faɗa, Malam Abdullahi, minti nawa ya rage mana?
To, kusa kamar minti 2 haka.
Yawwa, ala na'am. To abu na ƙarshe da zan faɗa shine ce kenan dangane da mutumin da ya riga ya yi giba, ya yi da wani.
To.
Yanzu ya zai? Na farko, hukuncin farko, duk wanda ya yi da wani, to wajibi ne a kansa ya je gurin wanda ya yi da shi ɗin nan ya ce masa, wane Muhammadu, na ci naman ka, na yi da kai, ka yafe min.
To. Na'am.
In ya yafe maka, to Allah ya yafe maka, sai ka je ta ɓangaren wancan kenan.
To.
Sai mutum ya je ya ƙara neman uzuri a wajen Allah da tuba a wajen Allah.
To. Na'am.
Idan kuma mutumin nan gashi ɗin yana nan, za ka iya zuwa gurinsa da ransa da komai, amma idan ka je ka ce masa kayi da shi, wata fitinar za ta afku.
To. To.
Maimakon ya haƙura ya yafe, sai kuma wata fitina ta ruru.
Na'am malam. Eh, eh. Ya ga inna lillahi.
To a nan bai ma kamata ka je gurinsa ba, sai aka ce sai kai masa istighfari, ce Allah, da wane da wane da na yi da su ɗin nan, Allah ka yafe musu zunubansu, ne kuma Allah na tuba, ba zan ƙara yi da mutum ba.
To. To. Na'am. Allah ka. To.
Ka gani ko?
Amma dai wannan sai in ka dubi cewa in ka faɗi
Yawwa, yawwa. Amma idan misali in ya je ka je gurinsa babu matsala, wataƙila ma ya ƙara ganin mutuncinka.
zai haba haba. Na'am.
Alhamdulillahi, da kai kana yi da mutane, Amma yanzu ka yi nadama, ka dawo wataƙila, amma wataƙila kuma yana ganin mutuncinka, idan ka je kuma komai sai ya lalace.
Eh. Ka yi nadama. Na'am. Inna lillahi.
Maimakon a samu maslaha sai a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba.
Ai ba ta inna lillahi.
To a nan ba za ka je ba.
Eh, lalle.
Ko kuma a'a, wanda kai gibar tasa yanzu ko dai ya mutu, ko kuma a'a baka san inda za ka same shi ba.
Balantana ka nemi yafiya.
Ballantana ka nemi ya yafe maka. A nan ma abin da za ka yi sai ka yi masa istighfari.
Na'am.
Allah ka gafarta wa wane da na yi gibarsa, ni ma kuma Allah na tuba, ba zan ƙara yin wannan aiki ba.
To.
To idan
To malam, a nan za mu iya cewa idan mutane da yawa ne kenan za a yi.
su ma an mutane da yawa ne, 'yan gari guda ne, ko mutum ya yi gibarsu, haka ne ko wasu ayyanannun mutane ce kaga mutanen gidan can dukansu kaza, ko kuma family ɗin wane dukansu kaza, ko ƙabila kaza dukansu kaza ya giba su.
To tunda ana samun irin to eh na'am. Eh na'am, ana samun irin haka nan sosai. Inna lillahi. To.
Kaga a nan idan ta yiwu misali da za mu kaddara idan ya je gurin su ya ce to ku gafarta min, na yi da ku ne kaza ne kaza, za su ce to masha Allah, alhamdulillah, ka gane gaskiya yanzu masha, sai mutuncinsa su ringa ganin mutuncinsa.
Eh. Ya ƙaru.
To kaga a nan wajibi yayi. Amma in ya zama na wala Allah in ya je wata fitina ce za ta afko, ce auto tun da kayi haka to yanzu kotu ce za ta raba mu da kai.
To. Na'am malam, eh. Inna lillahi.
Ka gani ko irin waɗannan mushkiloli.
Kilo ta janyo bau kenan.
To kaga a nan mutum zai musu istighfari ne, ya ba na ya nemar musu gafarar Allah.
Eh.
Allah ka gafarta wa wane da na yi da shi, yan gari kaza Allah ka gafarta musu.
Kabila kaza, na'am.
Sannan mutum tuba ɗin shine mu kiyaye mutunci na kanmu, mu kiyaye mutuncin al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Keta alfarman mumini bai halatta ba.
Inna lillahi.
Sawa'un kamar yadda muka faɗa kulasa giban nan ba ta keɓanta da ka faɗi aibin mutum na halitta ba.
To.
Ƙaton ciki ne da shi, ƙaton kai ne da shi, siriri ne shi, dogo ne shi, gajere ne shi, a lukuci ne shi, ko wani kaza, idansa kaza, kansa kaza, bakinsa kaza, wuyansa kaza, duk irin wannan kaga ta ɓangaren sifarsa kenan.
Ya Allah. Ya Allah. To.
Ko kuma a ta ɓangaren addininsa, ko sallah ma bai iya ba, ko iya kaza ma bai ba, ko kaza ma bai iya ba, ai jahili ne shi, ai daƙiƙi ne shi, irin waɗannan abubuwan, ai munafiki ne shi, ai ɗan damfara ne shi, ai shi irin wannan.
To. Ya Allah. Irin wannan. Inna lillahi. Na suka eh. Ya Allah.
In dai ba waccan hanyoyi da aka faɗa na ya halatta ba, to babu wata hanya da ta halatta mutum ya zo ya keta alfarmar mumini. Allah ya tsare mu.
Malam, gashi an ce lokacin tafiya ya wuce.
To babu laifi insha
Ban san ba kira na ƙarshe, duk da yake ban san za mu samu zamai tafiya abu na gaba ko ila kun ƙarƙare shi kenan insha Allah.
babu laifi insha Allah. Na'am.
To muna godiya sosai da wannan bayanai da kuka yi mana malam, insha Allah za mu tafi hutu.
To babu laifi.
To masu kallo, muna fatan za a sake dakatar mu, za mu tafi hutu. Idan mun da insha Allah muna sauraron kiran ku, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana, da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo muna fatan ba za a gajiya ba, mun sake dawa. Saboda haka insha Allah ga saƙunan ku, amma dai kafin mu tafi wajen saƙunan naku ko kuma sauraron kiran da kuke, za mu sake koma wajen malam insha Allah domin wani bayani mai gaya muhimmanci. To gafarta malam, ban san ba ko akwai wani nasiha ko kuma jan hankali wajen matakai da za a bi wajen magance wasu matsalolin kafin a kai ga bayyana ga su al'umma kenan.
Yauwa, akwai ɓangarori kamar akwai abin da muka faɗa a baya a shirin da ya gabata dangane da mutumin da ya zo ya so yana so ka ba shi shawara.
To.
Mutum ne je neman aure, yana son zai auri 'yar wane ɗin nan mutuniyar kirki, 'yar gidan malam wane ko Alhaji wane mutumin kirki.
Na. Na'am malam, ahsant.
Ko sai ya zamanto shi kuma aka zo aka tambaye ka shawara, da Allah wane Zaidu da ya zo neman auren nan me ya halayensa? Ai ana bincike ko?
Eh, ƙwarai haka yake.
To kai a nan gurin bai halatta gare ka ka ɓoye magana ba.
To malam. Eh haka ne.
Na'am.
Ana afwan, ga wani Malam Bello ne ya shigo.
Yawa.
Malam ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Bawa, muna maka fatan alkhairi, muna mana ka baraba da shigowa cikin wannan fili.
Muna
Bismillah.
godiya ga wannan alheri da muka samu na Alwilaya. Mu dai mutanen Ghana ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To ba. Na'am. To babu laifi.
Masha
Mun gode domin karuwan da muke samuwa sakayya da shari'a Allah.
To masha
Abinda na kira kenan, godiya nake yi.
To masha Allah.
Mu ma muna godiya sosai da wannan kira naka.
Godiya muke yi, alhamdulillah, mun gode mu Allah.
Malam Bawa kenan, insha Allah.
Masha Allah, madalla, mu ma muna godiya sosai ƙwarai da gaske,
Daga ƙasar Ghana kenan. Muna godiya da wannan kira naka. Yau malam, kuna bayani.
Yau wato kaga a nan lokacin da mutum ya zo neman shi to a nan bai kamata a ɓoye ba.
Aka faɗi ka faɗi hakikanin wane yake. To.
Ya kamata a bada a faɗi a ce fa lalle wane ɗin nan ga ɗabi'arsa, mutum ne hutsu mai yawan ba siɗi ba saɗaɗa, yanzu ya fusata. Saboda wannan ɗabi'a tana iya yiwa fa ta hana zaman auren.
Ƙwarai.
Idan ya zama na shi ba a san me zai kyautata masa ba, me zai ɓata masa ba.
Yana da saurin fushi kenan.
Haka nan ta ɓangaren ita ma yarinyar, ya kamata a yi masa bayani, saboda wani lokacin rashin sanin hali tun farko shi yasa in aka zo aka yi hawar auren sai a samu matsala, a biya cakuɗe.
To. Hakikanin mutum, eh. To fa.
Kuma tajriba ta nuna haka.
Inna lillahi, na'am.
Ko ba haka ba ne? Kaga yanzu da yawa za a nemi aure, wala Allah, abin da ake kalla, to ai yar gidan wane ba a santa da wani fasadi ba misali.
Na'am. To Malam, afwan, akwai Malam Ibrahim Makwadar yanzu haka ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abdullahi, barka da ƙoƙari.
Malam Ibrahim, muna maka fatan alkhairi.
To alhamdulillah, tare da ku ina mika saƙon gaisuwa na da kuma murna na Maulidin Imam Ali Arda ga mutanen Alwilaya gaba ɗayan su ranka duka.
To muna godiya sosai, kuma muna fatan Allah ya saka da alkhairi.
masha Allah.
Sannan kuma ina mika saƙon murna na Maulidi musamman ga Malam Ibrahim Abdullah.
To Malam Takwara ina
Ina roƙon Allah subhanahu wataala albarkacin Imam Ali Arda, Allah ya ƙara hasken zuciyarsa da fikiransa da tunaninsa gaba ɗaya duka.
Masha Allah.
Ilahi amin. Muna godiya ƙwarai sosai, yana jin ko yana karɓa.
Muna amsawa sosai malam.
Ina son da Allah ya amfani da wannan daman kuma in mika saƙon murnar Maulidin Imam Ali Arda ga jagora na Malam Zakzaky da Malama Zinatu da sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya duka abota wilaya.
To, masha Allah. Madalla. Masha Allah.
Sannan kuma malam, muna godiya da irin wannan program da ake yi, kuma muna jin daɗi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka da alheri.
To,
Sannan kuma malam, da Allah ɗan ƙara ne nake nema dangane da cewa da kai, idan har mutum ya san idan ya je yayi da wani, ya zama da cewa in har ya je ya roƙe shi zai zama masa fitina haka.
Na. Na.
Idan ya zama da cewa malam yana tsoron zai zama masa fitina, amma shi a zuciyarsa ya yi tunanin cewa ba zai zama masa fitinan ba, amma kuma sai ya je yana zuwa kuma sai ya zama masa fitina haka, kuma sai ce bai yafe masa ba tunda ya riga ya gaya masa. Shi a zuciyarsa bai tunanin cewa zai zama masa fitina ba, amma kuma yana zuwa da ya gaya masa sai ya zama mishi fitina, kuma sai ce bai yafe ba, kuma har ma ya ɗauki mataki na wanda ya gaya ma iyayensa. Malam, shi yaya kenan? A wurin Allah ya samu mafita kenan ko dai har yanzu sai wannan ya yafe masa?
To Na'am, shi tunda daman abin da ya shafi giba, kaga haƙƙin wanda aka yi gibarsa ne.
Ne nake son karin bayani.
Saboda haka wanda ka yi gibarsa fa idan bai yafe maka ba, bata yafu ba. Shi isa ɗin ya kamata ka yi la'akari. Shin gaya masa zai haifar da mushkila ko kuma a'a gaya masa ba zai haifar da mushkila ba?
Malam, muna godiya, Allah ya saka alheri, Allah ya saka.
Yauwa, Yauwa, amma sai dai shi nasiha, shi kuma wannan da aka yi giba, wanda ya giba ka har ya zo ya gaya maka ya ce fa yayi, yana so ka yafe masa, kai kuma ai ya kamata ka yafe masa ne ai. Ko idan aka bar mu da kawukan mu gaba ɗaya, kai baka yafe ba, kai ma abin da kai wa Allah ko shi ma sai Allah sai ya kama ka.
Eh, haka ya kamata Eh, sosai. Shi ma
Shi isa idan kana yafe wa mutane, shi kuma sai Allah ya yafe maka.
Allah.
Ko shi isa Allah ya yabi wal kazimin al ghaiza wal afina 'anil nas faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah.
Ƙwarai. ala Allah.
Duk wanda ya afuwa ya gyara tsakani, to ladansa yana gurin Allah. Anan ya kamata kai ma kai tunanin tsakaninka da Allah ka yafe. Don mutumin da ya zo ya ce maka na yi gibar ka, ka yafe min, ya kamata ka ga girmansa, ka ga cewa wannan har ya ji tsoron Allah da har ya tuba daga babban laifin da yake, ya zo yana neman yafiya.
To, kenan akwai buƙata akai zuciya nesa a danne ko To babu
Ka gani ko? Yawwa, akwai buƙatar. To shi isa ma kaman kamar da nake magana can baya, Malam Abdullahi, na game da nasiha ɗin nan, da yawan aka ce za a yi aure, a wasu 'yan abubuwa na sama-sama ake kalla, sai a ce wala Allah, to ita dai 'yar gidan mutanen kirki ce, ita kuma ba a santa da wata mushkila ba, ko na fasikanci, na bin maza, wani abu makamancin haka ba a santa da shi ba, kuma yarinyar nan kullum ta je makaranta, iya abin da aka sani.
Yawwa, kan nasiha,
Amma akwai wasu ƙananan ɗabi'u wataƙila da mutum ya san su, Ba zai auri mace saboda wannan ɗabi'un ba.
To, wasu halaye.
Ko ita macen da ta san namijin yana da su, da bata aure shi ba. To aka ce a nan ma in aka zo neman nasiha, a wa mutum bayanin abubuwan da wala Allah ake buƙata, cewa mutumin nan yana da ɗabi'a irin kaza, yana shan giya misali, mutum ne, ko kuma mutum ne maƙaryacin mutum ne, mutum ne baya da gaskiya, mara ba, mutum ne bai iya mu'amala ba.
Ba riƙon amana.
Idan suka ji cewa eh, a hakan da shan giyarsa da rashin mu'amalarsa da ko menene nasa, za su iya aurensa, shikenan. Ko kuma ita ma aka gaya masa ita cewa ai mace ce mai irin hali kaza, girman kai ne da ita misali, ko ba haka ba, ko kuma mace ce wacce ba ta godiya Allah, ko kuma mace ce wacce take da kaza, ko mace ce gabuwa ce misali, irin wannan.
Ba magana.
In nema yana so ya tambaya ne, yana so a gaya masa yarinyar nan ya take.
Malam afwan, akwai wani malami ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah. Malama Amina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, da alama waya ta yanke, insha Allah muna fatan malama za ta sake dawowa kenan. Yau malam ina jin.
Yauwa, to kaga ta wannan ɓangare din abin da ya shafi aure kuma sai kaga da yawa ana samun irin wannan matsalar. To a nan bai kamata ka ringa ganin a kawai so kake a rugungunta a auren sai ka rufa rufa, a ai ba ta da matsala ba, ko kuma ba shi da matsala, ba shi da matsala, a rugungunta a auren.
To afwan malam, Malam Abubakar ya shigo saman layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akaramakallahu, barka da huta.
Barkan mu dai da wannan lokaci, Malam Abubakar.
Na'am. To, da Allah ina da dan wani korafi ne.
To bismillah.
To Bismillah, Allah ya sa ya dace da maudu'in da muke magana.
Eh, to lalle kusan za a ce ya dace kuma bai dace ba. Wato wani lokaci nakan saurari gidan talabijin ɗinku.
Na'am.
Kuma ina jin yadda abubuwan suke tafiya.
Na'am.
Musamman idan aka Hello?
Na'am, muna jin ka, bismillah.
Yawa, musamman idan abin ya kasance cewa an ɗan samu wani bayani wanda ya ƙunshi saɓani, kaman abin da ya shafi ahalus sunna da kuma ɓangaren Shi'a.
Na'am.
Na'am, to ko da yaushe nakan yi mamaki idan aka zo maganar saɓanin, akan faɗi cewa wannan abin bai dace ba kamar yadda Shi'a suke, sunni suke yi. Akwai wani malami da ya taɓa ba da wani misali cewa lokacin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Na'am.
wahayi, ya zo ya samu matar shi Khadija yana ce mata zammiluni zammiluni.
Na'am.
To sai kuma ya kasance cewa an nuna cewa kamar wannan abu ne wanda bai faru ba. To ko da ya faru ko da bai faru ba dai ba shi ba ne korafin. Korafin shine duk lokacin da aka nuna cewa wani abu ya zama cewa ba haka yake ba, to ya kamata sai a yi ƙoƙari kuma a gefen shi a din sai a gaya mana yadda abin yake.
Na'am, ba shi ba ne muhimmi.
Ba wai kawai sai a faɗi ba haka yake ba kuma sai a yi shiru ba a zo an gaya mana yadda abin ya kamata ba. Ban san ko ka fahimce ni ba.
To na'am, mun fahimta.
Na'am.
Ahsanta.
Mun samu
To kawai kenan a riƙa faɗin dalili.
Yawwa, duk lokacin da aka nuna cewa ga wani abu da aka yi shi wanda ba shi ba ne daidai, ko kuma bai dace da karantarwa ba.
To menene daidan ko? Na'am.
Ahsanta.
Yawwa, to ya kamata kuma sai a ce to wannan shine daidai din. Ba wai kwatanta wanda ba daidai ba kuma ba a zo an nuna mana wanda shine daidai din ba. Shine abin da nake son yi magana kai.
Haka ne. To ba laifi.
Yawwa, domin duk da wa'azantarwa ake yi, ba wai za a nuna cewa wa'annan suna tafiya ne a tafarkin da bai kamata ba. To sai a yi ƙoƙari a nuna mana kuma wannan shine abin da ya faru a daidai wannan lokacin, wannan kuma shine bai faru ba.
Ahsanta.
Na'am.
To babu laihi Malam Abubakar, mun ji wannan shawara taka da kuma To mu ma muna godiya sosai, insha Allah za a mika ta zuwa
Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
ga shi kwamiti din wannan janibi din kenan. Muna godiya sosai.
Na'am.
To malam, muna godiya.
Yawa.
Yau to malam, ban san ba.
To ala ayi halin wannan ina magana wannan nasiha din.
dangane da Yawa, eh.
Yawa, sannan abin da ya shafi misali amana.
To.
Kaga mun yi maganar aure ko?
Na'am.
Wajen nasiha mutum ne yana son ya kulla harka ko ta kasuwanci ko ta wata harka ta dukiya da wani. Kai kuma ka san wannan ɗin nan ba amintacce ba ne.
To.
Ba mutum ne wanda za a ba shi dukiya a samu aminci ba. Ba shi da riƙon amana.
To.
Mutum ya zo ya tambaye ka, da Allah ina son na kulla mu'amala da wane ta kuɗi, ta dukiya.
Zan ɗauke shi ya dinga yin aiki tare da shi, ko ya zama yaro na, ko kuma in buɗe maka kaza, ko in ba shi jari, ko in kaza. Menene shawararka? A nan ba baƙin ciki ba fa, tsakaninka da Allah ne ka sani a kansa. To a iya sani na da shi, gaskiya mutum ne wanda na san an samu mu'amala iri kaza da iri kaza da shi, kuma ba a ji da daɗi ba. Da aka buɗe ma jari, cinye kuɗin yayi. Da aka yi kaza kaza ya faru.
Kenan waƙi'i za ka faɗi.
mutum ya ji wannan Wajibi ka gaya masa. In ba ka ba ka hayince shi.
Na'am, malam.
Alaba shi in ya ji wannan abin kuma ya ji duk da haka ya yadda ya aminta zai iya yin mu'amala da wani ɗin, sai a bashi. Shikenan, amma kai ka gaya masa. Ko kuma mutum ne ana son a bashi jagoranci ko shugabancin wani abu, kai kuma a iya saninka da shi, tsakaninka da Allah, ba hasada kake masa ba.
Na'am malam.
A'a, ka san cewa yana da mushkila iri kaza iri kaza, shi kuma wannan mushkilar da yake da ita bata dace da wanda zai jagoranci mutane ba.
Hakika ne,
Mutum ne wanda baya karɓar shawarar kowa, shi maganarsa ita ce.
Inna lillahi.
Aka tambaye ka, kana ganin cewa wannan ya cancanci a bashi mukami kaza ko shugaba kaza ko abu kaza, ce to wallahi ni dai iya sani na da shi mutum ne baya wanda baya karɓar shawara.
To za a kai ga mutane sosai.
Ko ba haka mutum ne tana da alaƙa da yanzu mutumin da zai zo shugabanci mutane ko baya karɓar shawara kowa, gaban kansa yake, kaga ai yana da alaƙa da abin da za a bashi.
Ga tafiyar da abubuwa Kwarai haka yake.
Ka gani ko?
Sosai.
Yawwa.
Malam, afwan, akwai wani malami Ismail. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawa malama Amina, muna muke fatan alkhairi.
Muna an dinga mun gaisa ga Hujjatul Islam.
To yana jin ko yana karɓa.
To ina amsawa, na gode madalla.
Muna godiya, muna jin daɗin shirye-shiryen.
Masha
To muna godiya sosai man da bibiyar da kuke.
Ka turo mun da shirye-shiryen naku.
To da fatan za ke turo lamba ɗin sako bayan an gama wannan program. Akwai lamba da take wuce bayan TV ko gaban TV, sai ki ɗauka sai ki turo da nufin wannan buƙata. Insha Allah za a tura miki karatuttuka insha Allah ta WhatsApp.
Ina sai fure-fure zan.
To ilahi amin, Allah karɓa. To Allah ya aminci, muna godiya. Yau na mana.
Yawa, to Malam Abdullahi, yawa Kaji wannan abin da ɓangaren na wannan shawara ko?
Ban san ba ko nasihohin sun zo ƙarshe. Na'am malam. Na'am, eh.
Haka ne, duk wani abu da ya zama na an tambaye ka shawara akan wani abu da za a yi mu'amala da wani wanda ta wannan ɓangaren ko ta wannan ɓangaren ka san cewa yana da wata ɗabi'a mara kyau wacce bata dace ba, in an haɗa shi, in aka ba shi wannan abun, aka jibinta masa wannan al'amarin, ana iya samun matsala.
Za a dace.
To kaga a nan ma dama an nemi na shawarar nan, to kai haƙƙi ne ka faɗa.
Inna lillahi. Kenan mana ana a taƙaice mutum tsakanin shi da Allah zai yi abu.
Ba yi da mutum bane. Yauwa, a nan kuma idan yauwa, ba hassada ba.
Ba da suka ba ko kuma,
In ku hassada kai wa mutum ko kuma baƙin ciki ne kake yi, ku baka so ne ka gani ko?
Inna Allah dai yana gani. Samu wani abu, eh.
Yauwa, to kaga wannan kuma ya zama giba din kenan.
Inna lillahi.
Haka ne ko? Ba shi da mushkila din.
Na'am.
Saboda ba ka son a bashi wannan mukamin, saboda ba ka son ya zama yana da kaza din.
kirkiro Inna To.
Sai ka ce a kai wani ku rabu da shi, wani ai ba shi da ana so za a buɗe masa kai wani ai ba ai maha'inci ne misali, kuma ba maha'incin ba ne, ba ka da dalili, babu wani abu da ya faru.
Ya Allah.
Ka gani ko?
To.
To wannan iya abin da ka sani shine za ka faɗa. Amma ko ta kulasar wata magana cewa kaga al'amarin maganan nan Yawwa.
Yawwa, da fatan insha Allah sai ya zama man saƙonan masu kallo insha Allah.
To babu laifi. Kaga al'amarin wannan giba din na cewa yanzu ga wani ko yana yaɗa biɗa ko yana wani kaza, ko kuma an cuce ka, ko kuma wani wanda yake bayyana fasikanci, kamar yadda muka faɗa, akwai abin da malamai suke faɗa wani lokacin. Kamar yadda na faɗa, dole ne mutum ya kalli me fa'idar in ya faɗi maganan nan, wata natija za a samu.
Kenan ƙarshen ta magana.
Wannan kuma yana da muhimmanci sosai.
Inna lillahi. Na'am malam.
Ko da yawa za mu zo muna zagin wasu ko kuma muna faɗa aibin wasu.
Malam, afwan, akwai wani malami sun malayi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum ala, ina wuni.
Malam Amir, barkamu da wannan lokaci.
Malam, barka da ya aiki.
Da fatan An wani lafiya, alhamdulillah, sannun ku dai.
ya jama'a. Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Gaskiya muna karuwa da shirin ku sosai. Allah ya saka da alheri.
To ilahi amin, Allah karɓa.
A miƙa mana saƙon gaisuwa da godiya ga Sheikh Ibrahim Abdallah.
Yana jin ku, yana karɓa.
Muna amsawa.
Allah ya saka da alheri, mun gode sosai.
Masha Allah, mu ma muna godiya madalla.
To, mu ma muna godiya sosai.
Malam, da Allah tambaya ta ita ce.
To Allah ya sa mun sani.
Yanzu kamar da ake magana, mutum idan zai alaka da wani ta kuɗi zai iya ba shi shawara akan cewa mutumin ba adali ba ne. Idan kuma ya kasance shi mutumin bai nemi shawara ba fa, ya hukuncin yake? Abinda nake so in tambaya kenan.
Kaga yanzu mutumin da ya zo zai yi aure misali, kawai sai ya je auri mace bai san ta ba, bai san ɗabi'arta ba.
Asante.
Kaga wannan ai ba wani wanda yake da laifi, ko ba haka?
Shi ya kai
Wataƙila shi kuma ya kyautata zato ne bisa addini. Mutumin da yake ganin zai mu'amala da wani ba tare da ya bincike a kansa ba, ya ɗau dukiya ya ɗora masa, to kaga yanzu shi ya jefa hannunsa menene ya halaka dukiyarsa. Wanda a hankalce a gurin masu hankali shine in za ka yi mu'amala ta dukiya da mutum, yauwa za ka bincika, yauwa insha Allah za ka bincika ka ga cewa ya yake, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba, mu'amalar da za ka yi da shi zai iya riƙe amana ko ba zai iya ba.
Malam, muna godiya sosai.
Kaga a hankalce ya kamata ka yi haka. Idan ba ka yi ba, kaga a kadamta ala itilafi malika, kai ne ka je kai gaba gadi wajen halaka dukiyarka.
Wai shi abin da yake cewa malam anan, kamar wai in bai nemi shawara ya je amma kenan ni ba ni da wani laifi ko da na san cewa akwai.
Babu wani wanda yake da laifi. A wannan kuma babin nasiha, watakila akwai babin nasiha. Kaga wani yanzu ya zo zai mu'amalar dukiya da wani, kuma ka san wannan ɗin kaɗa'an idan aka yi mu'amala da shi yana iya halaka dukiyar nan. To babin nasiha idan ka ga da ƙofa Da dama, kana iya gaya masa, to ni nasihar da zan maka, wane ɗin nan gaskiya abin da yake shine an san shi mutum ne wanda yake, ko kuma mutum ne wanda in ka bashi amana zai ci amanan nan.
Da dama.
Amma nasiha ce ake maka, in ya karɓa wannan shi, in kuma bai karɓa ba, kaga babu wani matsala.
Ya je
Amma a ce wajibi sai ka je ka gaya masa, na'am, idan ya zama gaya masa ɗin zai, rashin gaya masa ɗin zai zama akwai saddu an sabilillahi.
Ya nema. To na'am.
Misali, wani yana ganin cewa ga wane mai addini ne, ko yana zatansa a matsayin mai addini.
Malam, afwan, akwai wani malami sama layi. Assalamu alaikum Malam Ibrahim, barka shigowa cikin wannan fili.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barkan mu da wannan lokaci.
Yawa, ina barka ma malam.
Da fatan kuna lafiya baki ɗaya.
Alhamdulillah malam. Na ce tambaya na malam.
To bismillah, muna jin ka.
Yawa, kaman da ana babu batun shawara ne.
Na'am.
Yawa, to shi ne ce menene kaman ya kamata a bada shawara wa masu ma shugabanni Yahudawa ko 'yan bandan Yahudawa, shi ma ya zama kaman giba ne tunda shugabannin ba sa nan. Amma da kenta 'yan iya aika sako ya same su ne su kuran su su gyara.
Na'am.
Amma a cikin shugabanni Wahabiyawa ko kuma wasu mutane Wahabiyawa. Ina so malam ya bada shawara.
Wato idan na da yake magana tana kakkatsewa.
Kamar tana ɗan yankewa haka, ban san ba ko zai iya ƙara maimaita magana.
Yawa, shi na fahimci wani abu daga ciki, wala Allah maganar shugabanni yanzu za a fito ne ko Yauwa, za a fito ne a cikin publicly a ba ce ana ba wa shugaban ƙasa wane shawara ko gwamna wane ko mai mukami wane shawara, ko ba haka yake magana ba?
A ba su shawara. Kuma buɗaɗɗen wasiƙa.
Ko kuma a'a, Yauwa, ko rufaffiyar wasiƙa za ka yi ka tura masa. Irin wani alayi hali. Yanzu bari mu kammala wannan ta babin shawara ɗin nan, ta babin nasiha.
To ba laifi. Ahsant.
Ko akwai abin da zai zama cewa yanzu kana ganin wannan ana ganin ma'abocin addini ne, kuma idan aka ba shi dukiya zai riƙe ta. Amma kai ka san cewa zai cuci dukiyar nan, zai halaka dukiyar nan, zai ci amana. Kuma yanzu idan kai shiru baka je ka yi nuni ba da matsalarsa, zai zama ya ci dukiyar kuma ya ɓata sunan addini. To anan kaga min babil nahyi anil munkari wal amri bil ma'ruf, kaga wajibi ne ka zo ta hanyar da za a iya ganewa ka faɗi wannan da kuke ganin sa a matsayin mai addini ba fa mai addini ba ne, in kuka ba shi dukiya zai ci. Ka fahimce ni ko? Yau wannan janibin kenan, ta wannan kenan. Ta wannan maganar wannan bawan Allah din shine akwai ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana. Da hikima, ba wai ka zo kana kiran wane wane dan abu ta kaza ne wane kaza, a'a, a matsayin ka ce kana ba wa shugaba wane shawara ko nasiha, ayi kaza ayi kaza, ai ba zagin sa kai ba. Kuma a dokar ƙasa ma an ce akwai yancin ra'ayin faɗan baki.
Su ma suna ce a ba su shawara, amma wani lokaci ma sai su zama ba su ɗauka.
Akwai yanci na faɗar ra'ayi. To kuma a musulunce ma ka zo ka ba shugaba nasiha, Sawa'un a buɗaɗɗiyar wasiƙa ce ko rufaffiyar wasiƙa ne, ai babu shi da wani laifi mutuƙar ka kiyaye ƙa'idoji.
To na'am.
A babin ba da nasiha ka zo ka ce ni ina kira ga mai girma shugaban ƙasa misali, a siyasance kenan, ka yi lafazi na siyasa ko abubuwa mushkila kaza mushkila kaza a gyara, ina iskali yake?
A daina kashe mutane, a san
ko a daina kashe, ina mushkila take a cikin wannan? A dokar ƙasa ma kana da damar ka faɗi wannan. Haka ne ko ba haka? Wala ala dai su waɗanda suke ganin haka ɗin, ina idan ta kama cewa akwai wata hanya da ka bi ta rufaffiyar wasiƙa ko wata ɓoyayyar hanya ka je ka faɗi abin kuma aka yi aiki da shi, to kaga ai ba buƙatar ka zo fili. Amma abin ka an ka bi ta ɓoyen ka faɗa ba a aikata ba, wace fa'ida yake da ita? Ka gani ko? Saboda haka da shari'a ko da yake ka san da yawa sai mu ce ai a musulunci bai halatta a fito a yi zanga-zanga ba ko da ta lumana ce. Na ji wani malami yana magana akan waɗanda suka fita kwanakin baya ɗin nan suka yi zanga-zanga akan kashe-kashe a Katsina. Ya ce na'am, duk da dokar ƙasa ta ba da daman a yi zanga-zangar lumana, amma a musulunci ba a ba da dama a yi a wani musuluncin a fahimtar ka ko ba haka ba? Wai mutum zai ce a musulunci, amma shi fahimtarsa ce, ya kamata ya ce a fahimtar da yawa musulunci an ce kaza an ce kaza, amma sai ya zo sai gaba ɗaya kamar shi kaɗai ne musulunci, yanzu shi ne musulunci.
Ya Allah.
Haka ne ko? To ala ayi halin irin wannan al'amari ɗin ba da shawara da bisa kula da ƙa'idoji na shari'a da na zamantakewa da na doka, babu wani aibi don an ba shugaba, gwamna ko wani babban, an fito an gaya wa cewa ana shawara ga shugaba ne, ana ba da nasiha ga wane, a dokar ƙasa ya halatta. Haka nan a musulunci ma ba wata mushkila. Yauwa.
To babu laihi malam, muna godiya sosai. To malam, ina ganin abu na gaba wanda zan ci gaba da shi shine magana akan saƙuna masu kallo kenan.
To babu laifi.
Wanda ya fito mana saƙon na farko wanda fito daga wani bawan Allah wanda lambar ɗansa ta ƙare da 50 da 65 86, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, sunana Muhammad Awal daga Gombe a Nigeria, ina so a sani a group ɗin na WhatsApp na Wilaya TV Hausa insha Allah. To masu kula da wannan janibi insha Allah za su saka ka. Muna godiya da wannan sako naka. To sai wannan mai sako na gaba, duk da yake bai dace da abin da muke magana ba, amma dai muna godiya sosai da wannan sako naka. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito wanda daga Malam Jamil Abdul Nasir, yake cewa don Allah a dinga aiko min da shirye-shiryenku na Alwilaya TV Hausa. To muna godiya sosai. Sako daga Muhammad Ahali Muhammad. To muna godiya sosai da wannan sako naka insha Allah.
Malam Abdullahi, akwai tambaya da aka ba mu ta na'am.
Kenan akwai wata sako, wata tambaya.
Eh, akwai shiri da shirin nan Litinin kenan na Malam Muhammad Ali.
To na'am malam.
Ina jin shine ko?
Kenan tambaya wanda
ta ce an yi tambaya cewa an ba mu tambaya daga gare su cewa akwai wanda ya yi tambaya cewa ya kuɗi ne a kuɗin, shin akwai za a iya ba wa Alwilaya taimako a turo ta akawun ɗinta, amma kuɗin nan akwai riba a ciki.
Na'am.
Ya ce za a iya zuba taimako. To na farko, kamar yadda mun taɓa faɗa a baya cewa na farko umuman ta wajen a bawa Alwilaya taimako, ko da khumusi ne a mutum ya fidda khumusi ya zuba a asusun Alwilaya, akwai fatawa ta Ayatollah Makarim Shirazi shine cewa ya halatta mutum ya fitar da khumusi. Ayatollah Makarim dai mun gani babba ne a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kuma yana daga cikin manya-manyan maraje waɗanda ake ma girmama su, suke da matsayi na musamman a duniya ta shi'anci, musamman a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, waɗanda suke tare da Imamu Khomeini kuma suke tare da Sayyid Qa'id. Fatawarsa shine cewa Alwilaya za a iya bata khumusi, in mutum ya fitar da khumusi yana son ya bayar, to zai iya bawa Alwilaya.
To
yawa wannan fatawa ce ta Ayatollah Makarim. Wannan kenan. Abu na biyu, mutumin da ya fi dukiya ce Akwai riba a ciki. Riba kamar yaya? Akwai riba misali, kamar yadda muka faɗa, riba ta kasu kaso biyu ko? Akwai riba a cikin mu'amala, wannan ka sai da masara da masara da a samu fifiko. Ka gani ko? Wannan mu'amalar ta ɓace. A ko kuma mutum ka ba wa mutane bashi sai ka ƙara musu kuɗi. Kaga idan ta wannan ne, idan ka san waɗanda ka ci riba a wajensu, in ka san su, ka san adadin abin da ka ci kuma ka san su, to wajibi ne ka mayar musu da wannan ribar da ka ci tasu.
To.
Idan kuma yanzu ka san adadin kuɗin ko, amma baka san mutanen da ka ci riba a wajensu ba, ka yi mu'amala ne da mutane, wannan daga gabas, wannan da yamma, baka san adadin waɗannan mutanen, baka san a ina suke ba, amma ka san adadin ribas. To a nan za ka yi musu sadaka, kai ba za ka ci kuɗin ba, amma za ka yi sadaka da wannan kuɗin, Allah ya kai musu ladan. To kaga in ta wannan babin ne, za ka yi wa waɗanda ka ci riba sadaka sakamakon baka san su ba, babu inda za ka samu, sai ka saka asusun Alwilaya a matsayin sadaka, kaga wannan babu matsala. Haka ne ko? Ko kuma ya zamanto a'a, mutum yana ta mu'amala da dukiya ne, dukiyarsa ta cakuɗa, ba zai iya gane ina kuɗin ribar ba, na wace ribar, na wace asalin dukiyarsa, bai sani ba. Ka gane almalul mukhtalid bil haram, sai ya fitar da khumusin dukiyar. In ya fitar da wannan khumusin, kaga zai iya zubawa, kaga shi ma ta wannan janibi babu matsala. Ina fatan dai kamar na amsa
tambayar ta. To muna godiya sosai, muna fatan kuma shi wanda ya yi tambaya din ya ji amsa wannan insha Allah.
Yawwa, babu
To malam, zan ci gaba da karanta saƙona.
Yayi kyau.
To shi wannan saƙo wanda ya fito daga Malam Sa'idu Bomo Zaria yake cewa assalamu alaikum. Daga Sa'idu Bomo Zaria yake cewa malam, muna fatan kuna gabatar da waɗannan shirye-shirye sosai, kuma muna godiya sosai ga shi Malam Ibrahim Abdallah. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya raba mu da giba da masu yin ta. Allah ya ƙara iman jagoran mu Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. To muna godiya sosai Malam Sa'idu Bomo Zaria da wannan saƙo naka. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga Umar Zubairu Saminaka yake cewa assalamu alaikum Malam Abdullahi, barkanmu da ƙoƙari. Allah ya ƙara miƙa min gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Musulmi Malam Ibrahim Abdullah. Tambaya ta anan, faɗin tarihin abin da ya faru a tsakanin sahabbai, wasu suna cewa shi ma giba ne, har suna cewa abin da suka aikata yana kansu ne, ba za a tambaye mu abin da suka aikata ba. Me gaskiyar wannan magana? Daga Umar Zubairu Saminaka.
To kaga wannan magana faɗin tarihi, ai ba ma wai ba giba ba ne, a'a wajibi ne ma a faɗi wannan tarihi ɗin domin mutum ya san addinin da zai yi.
na'am To na'am, so da in baka Na'am malam.
haka ne, haka ne ko? Shi isa Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu tarihin na baya.
To
a saboda Alkur'ani ya gaya mana.
To ba
Allah ya ba mu labarin Annabi Yusufu da menene da ƴan uwansa.
da abin da ya faru Ƙwarai.
Ka gani wasu malaman na sunna suna cewa ai su wai ƴan uwan Annabi Yusuf ɗin nan ma daga baya ma annabawa ne suka zama, wasu haka suke faɗa. Wasu kuma suna ganin ai gaba ɗaya ma mutanen kirki suka zama, Allah ya aiko annabawa daga tsatsansu. Amma koma yanzu muƙaddara duk suka zama mutanen kirki, suka zama annabawa, sai Allah ya ƙi faɗar tarihinsu. Amma su kuma masu faɗan wannan za su zo su fassara maka Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, su ce annabi zunubi yayi, sai Allah ya ce Allah ya gafarta masa, saboda ai zunubi sai a gafartawa sai bayan an yi zunubi ne. Sai su fassara wannan ayar a haka. Sai mu ce nan kayi da manzan Allah, kaga ko idan mutum zai yi da manzan Allah, da wanda ya yi da sahabi da wanda ya yi da manzan Allah, waye fa mu ne?
na'am to
Kaga ka san ko wanda ya yi da manzan Allah in azabar ce zai fi shan raɗaɗi akan wanda ya yi da sahabi, idan haka ne. Haka ne ko? Saboda haka wannan labarin kanzan kurege ne, babu dalili a cikin waɗannan maganganu nasu.
Balma tarihi
dalili na addini wajibi ne ka zo ka faɗa. Ran nan malam ɗan minti ɗaya.
To gashi lokacin yayi
wani malami na wahabiyawa yana magana akan Wannan ana magana akan cewa Annabi ya yi magana cewa Imamu Ali zai yaƙi akan tawili kamar yadda Annabi ya yi yaƙi akan saukar da Alƙur'ani. Amma da ya tashi, saboda ƙiyayyarsa da Imamu Ali, sai yana cewa ya tabbata cewa sayyidina wane ya yi yaƙi akan tawili kaza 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 kaza, kuma ya yi yaƙi. Ba fa Imamu Ali yake faɗa ba, wancan sayyidina wanan da ya faɗa babu aya, babu ruwaya a kai, bal ma maganar da ya ƙaryata manzon Allah yake. Yanzu wannan me wajibi ka fito ka ce a'a, wancan yaƙin da wancan yayi, kafin ce ni ko yaƙin da yake kare wancan ɗin, wancan ɗin saɓanin Qur'ani yayi, wannan shine yayi na Alƙur'ani.
Sant.
Haka ne ko?
Eh, haka ne, a hakika.
Saboda haka Wajibi kuma akan tarihin ne zaka zan zo an ce maka ai shi a kafiri ne, in ka ce me za a ce sun yi kaza, sun yi kaza. Shi ma tarihin yake koma, in zai zagi shi'a, in zai zagi wasu, zai koma tarihi ya ci mutuncin mutane. Zai ce ma Abu Ɗalibu dan wuta ne, zai ce ma babar Annabi yar wuta ce.
Ya Allah,
Ɗin nan shi ya halatta a wajensa.
Amma an taɓa sahabi yayi kaza.
daga ka faɗin mas'alar da ta faru, sai a ce ai ya zagi sahabbai. A nan ka'idar take aiki. Subhanallah.
Zaɓi Sonka kenan.
Subhanallah. Kuma addinin nan mu yi shi yadda Allah da manzan Allah suka koya mana, ba yadda san ran mu yake ba.
Inna lillahi. Haka ya Haka ne malam. To malam, muna godiya sosai, ana ta ɗaga mana lokacin yayi halinsa. Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya kenan. To masu kallo, bisa dukkan alamu anan zamu dasa aya. Muna godiya sosai dukkan waɗanda suka kira waya da suka samu da wanda ma ba su samu ba, da dukkan sauran ma'aikata, da kuma shi babban bakon namu. A madadin da gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban bakon namu ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.